Kusada Online TV ga kafar wayar da al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na siyasar mu a yau. A yau muna tare da wani babban bako a wannan tasha tamu ta Kusada Online TV. Saboda haka zan ba shi dama domin ya gabatar da kanshi kafin mu fara wannan shiri. Babban bako, barka da zuwa.
Yau barka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Kabir Yahaya, kamar yadda aka sani, daga ƙaramar hukumar Kurfi, ɗan jam'iyyar ADC.
Alhamdulillah. Malam Kabir, jama'a suna ta kiraye-kiraye akan mai gidanka, wato Alhaji Aminu Musa. Ko me za ka iya cewa akan wannan kiraye-kiraye da ake mai, shin ya ansa ko kuma bai amsa ba?
Eh, jama'a suna ta kiraye-kiraye ta ɓangarori da dama akan mai gidana, ko in ce mai gidanmu, ya fito ya nemi takarar majalisar tarayya Dutsin-Ma da Kurfi a jam'iyyar mu ta ADC. Abin da ya sa jama'a suka yi dandazo, suke tururuwa kullum akan mai gidanmu ya fito takara, ya cancanci ya fito takara.
Alhamdulillah, ko za ka iya gaya mana me suka gani yasa suke kiransa akan ya zo ya tsaya, ko kuma wani irin gudunmawa ko wani irin taimako yake ma al'ummar wannan karamar hukuma da yasa suke buƙatar ya zo ya takara?
Abin da ya sa jama'a suke ta dandazo, suke ta tururuwa su taho su neme shi ya tsaya takara, tun bai tsaya ya kalli wannan abubuwan ba, har ya tsaya ya ga ya dace shi ma ya tsaya ya fito wannan takara. Saboda mi? Saboda ci gaban wannan yankin namu. Kuma in ka duba tun baya, lokacin da ya yi hidima da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke a PDP, ya yi wa al'umma hidima ba ƙaƙƙautawa, kuma jama'a sun ji daɗi wannan hidimar da yake musu. Bayan nan kuma aka taho, tun ba a zo jam'iyyar ADC ba, ana ta rikita-rikita na jam'iyyar PDP, aka ce za a tafi can, za a tafi can, har aka kai matsayar da yau gashi an zo jam'iyyar ADC.
Wato Alhaji Kabir, har yanzu abin da nake so masu kallon mu su sani shine irin ayyukan da shi mai gidanka Alhaji Aminu ya yi, muke so ka sanar da mai kallo.
Na farko dai, shi Alhaji Aminu kowa ya sani mutum ne wanda kullum dai wayarsa a buɗe take, na farko kenan. Na biyu, duk abin da ya dace ya yi wa al'ummar Kurfi da Dutsin-Ma, wallahi na san yana musu. Duba da irin ayyukan alkhairi da abubuwan alkhairi da yake kawo ma al'umma, wanda yanzu in ka ɗauka shi ci gaba kala-kala ne, kuma abin arziki kala-kala ne. Lokacin da muka yi hidima da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, muka taho zuwa yanzu ADC, wannan constituency babu wani ɗan adawa guda ɗaya da yake hidima da al'umma kamar shi. Ba dare ba rana, baya Abuja, baya Kano, baya Katsina, kuma duk inda za ka gan shi da wannan 'yan yankin za ka gan su, za ka gan shi. Bayan nan duk wani abin arziki wanda in ya taho, to shi ba zai ce zai zo da shi ya jibge shi a Kano ba, a'a, a Katsina yake kaiwa, kuma Katsinan ma Dutsin-Ma da Kurfi.
To, tun da kayi maganan yana kawowa Dutsin-Ma da Kurfi, na yi tunanin cewa za mu so mu ji wasu ayyuka da ya yi, kamar yadda 'yan siyasa ke yi, kaji sun ce an musu borehole ko an musu culvert ko an gina musu wani makarantar islamiyya ko makarantar firamare, makamantan ire-iren wa'annan.
Alhamdulillah, na ji daɗi da muka zo wannan fannin da kai min wannan magana. Na farko, in ka ɗauka shi Alhaji Aminu ɗan kasuwa ne, kuma bai taɓa riƙe muƙamin gwamnati ba. Shi gina kwalbati ko gina titi ko yin wani abu wanda ya kamanci haka, mutum ne wanda aka ba dama a gwamnatance zai iya zuwa ya yi maka wannan abun, ko ya je ya nemo Ya kawo ko kuma ya sanya cikin dukiyar da Allah ya bashi ya yi ma al'umma wannan hidimai. Kuma yanzu in ka ɗauka Alhaji Aminu Musa Karofi, ya taimaki ɗalibai a fannin ilimi, ya siya musu abubuwan karatu tsakanin Dutsen Ma da Kurfi. Jama'a sun san wannan. In ka tsaya ka duba kuma again, Alhaji Aminu Musa Karofi, duk wani abu wanda ya shafi kasuwancin shi wanda zai fidda haƙƙi wanda ya shafi na dukiya ta, in ya tashi tsakanin wannan constituency zai je ya raba wa al'ummar shi.
Okay. Alhaji Kabir, bari mu ɗan yi ɗan tsallake kaɗan. Tsallaken da za mu shi ne, ina hasashen da mutane ke cewa kamar kai ma akwai kujerar da kake nema a wannan yanki taku. Wani kujera kake nema tsakanin Dutsen Ma da Kurfi?
Eh, ni ne na farko yaro ne ga Alhaji Aminu Musa Karofi. Ba na aiwatar da komi, ban isa in aiwatar da komi ba, ina bin umarninsa ne. Abin da ya ce in yi shi zan yi. Yau in ya ce mana, "Wane, kada kai kaza," kazan nan ba za a yi shi ba. In ya ce man, "Wane," ko in na je na same shi na ce mishi, "Ranka ya daɗe, ina son zan yi kaza, zan yi takarar House of Assembly na ƙaramar hukumar Kurfi," in ya ce, "Wani, magana takarar nan ka batta," to na batta. Amma zan nuna mai cewa kiraye-kirayen da al'umma suke man a matsayina na matashi in yi takara. To jama'a, ga abin da mai gidana ya ce, a yi haƙuri zuwa wani lokaci na gaba. Saboda shi lokaci alƙali ne. Idan ya zo za a gudanar da abin da ya dace.
In na fuskance ka, kamar hasashen da ake yi kenan na cewa za ka tsaya takarar House of Reps na Kurfi, kamar gaskiya ne kenan.
Eh, House Assembly ɗin da ake magana zan tsaya takara a Kurfi, up to now dai gaskiya ban gama yanke hukunci ba. Ban gama yanke hukunci ba, amma idan hukunci aka gama yanke shi, to za mu fito mu yi wa al'umma bayani ga abin da ake ciki, za a tsaya ko akasin haka.
To, idan Allah ya sa ta tabbata ka tsaya takara, menene ƙudurinka wadda za ka kawo wa al'ummar cikin garin Kurfi?
Na farko, ni a matsayina na matashi zan yi ƙoƙari in inganta rayuwar matasa. Abin da ya sa ce zan yi ƙoƙari in inganta rayuwar matasa, zan yi ƙoƙari in ga cewa matasa sun samu abin yi, sun samu dogaro da kansu. Because su matasa su ne ginshiƙin komai. Yanzu zan zo in baka misali kamar da mai gidana Alhaji Aminu Musa Karofi. In ka tsaya ka duba a cikin jam'iyyar mu ta ADC kaf jihar Katsina, babu wani matashi mai irin shekarun shi wanda yake wa jam'iyyar ADC hidima da kuɗin shi da aljihun shi ba tare da wani ya bashi kwandala ba. Ban san shi ba kuma babu shi. In kuma akwai shi a kawo min shi, ni dai ban san shi ba. Wannan ƙoƙarin da yake yi wa jam'iyyar ADC shi ya sanya manyan jigajigan jam'iyyar ADC matakin ƙasa da jihar Katsina suka ga ya dace su riƙe wannan bawan Allah 100% saboda irin hidimar da yake masu. Su ma suka ga ya dace, wannan fa hidimar da aka taho yanzu, to hidima ce ta matasa. Ba hidima ce ba wadda za ka taho daga wani wuri can ƙololuwa a ƙullo kuɗinka ka taho ka ce bari ka tai kuɗinka su yi maka rana. A'a, wannan lokaci ne na talakawa, mu talakawa 'yan uwanmu mu fito mu zaɓi ra'ayinmu. Kuma mu tsakanin Kurfi da Dutsen Ma mun yanke shawara Aminu Musa Karofi za mu yi. Al'umma sun aminta Aminu Musa Karofi za a yi. Don haka muna roƙon al'umma, idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, tsakanin wannan constituency namu na Dutsen Ma da Kurfi, su fito kwansu da kwalkwata su zaɓi ɗansu. Alhaji Aminu Musa Karofi ɗansu ne. Alhaji Aminu Musa ɗa ne a Kurfi. Alhaji Aminu Musa ɗa ne a Dutsen Ma. To don haka in kuka zaɓi Alhaji Aminu Musa Karofi, Alhaji Aminu Musa Karofi zai yi muku abin da ya dace. Dan ni na san Alhaji Aminu Musa Karofi ba a ma ba shi abin gwamnati ba. Duke shi wadda Allah ya bashi, yakan ɗauko ya zo ya bai wa al'umma daidai ƙarfinsa. Kuma babu wani mutum ƙwara ɗaya kaf jihar Katsina da zai bugi gaba ya ce ma ya yi hidima da Alhaji Aminu Musa Karofi Bai ji daɗin hidima da Alhaji Aminu Musa Karofi ba.
To, abin da zan yi tambaya a gaba shine, tun da Allah ya sa kai ma kana da ra'ayin takara, kuma ga mai gidanka shi ma an yi kiraye-kiraye cewa ya tsaya takara. To, idan Allah Subhanahu Ta'ala ya ba ku waɗannan kujeru da kuke nema, na san kamar yadda na faɗa a baya, dole akwai wani abu ƙudiri da kuka ƙudirce a ranku wadda za ku yi wa al'ummar Kurfi da Dutsin-Ma.
Ni maganar takara ta ka aji ta gefe guda.
Me yasa?
Abin da yasa na ce ka aji ta gefe guda, har yanzu ban tsaya na tara mutane ba na ansa kiran cewa zan tsaya takara. Mu yanzu hankalinmu ya karkata akan mai gidanmu Alhaji Aminu Musa Karofi. Abin da yasa na ce ma hankalinmu ya karkata akan Alhaji Aminu Musa Karofi, na san cewa Alhaji Aminu Musa Karofi, idan Allah ya bashi wannan damai, mutanen Dutsin-Ma da Kurfi za su ga wakilcin da ba su taɓa ganin irin shi ba. Saboda ni abin da nake gani, in har baka taɓa riƙa mukamin gwamnati ba, kaga dai baka yi aikin gwamnati ba, baka zama wani kwamishina ba, baka yi wani permanent secretary ba, baka kai ba wani dan kwangila ba, a'a, an ce ma kai zunzurutun dan kasuwa ne, kuɗin ka kake samuwa a kasuwa ka ka kashe wa al'umma. To ina tunanin cewa wannan mutumin in aka tura shi wakilci a matakin gwamnatin tarayya, member House of Reps, to ina mai tabbatar maka har ga Allah, irin su Alhaji Aminu Musa Karofi za a ga canjin da ba a taɓa gani a wannan constituency din ba, saboda ai mun yi majalisu kala kala a yankin.
To, alhamdulillah, kasancewar yanayin lokaci yana ta hararanmu, kuma ga abokan aiki suna ta ɗaga mun hannu, za mu ɗan takaita hiran a nan, amma da fatan cewa idan Allah ya sa muka sake gayyatan ka wani lokaci, da fatan za a samu dama a halarta.
Insha Allah. A gulguje, in Allah ya so ya yarda.
To, abu na ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar Kurfi da Dutsin-Ma?
Saƙona ga mutanen Dutsin-Ma da Kurfi, su fito su mara ma ɗansu baya kamar yadda suke ƙoƙari, su ƙara, saboda Alhaji Aminu Musa Karofi mutum ne jajirtacce, ba matsoraci bane ba, baya tsoro a siyasa.
To, a jama'a, kasancewar lokaci ya riga ya cika, za mu takaita a nan, amma kuma insha Allahu Rabbi za mu sake gayyatansa domin ya zo ya ɗora.
Rayuwar mu a yau ta dace, Kusada Online TV na ce ba wasu tamkar ku.